Amma ba'at, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, insha Allah, Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don tafsirin Ƙur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Allah ta'ala ya sa ƙur'ani ya cece mu gobe kiyama, ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata da yake na Ramadana mai albarka. Addu'o'i da muke yi, muna roƙon Allah da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alƙayyum, Allah ya amsa mana. Sharri da muke neman kariya, Allah ta'ala ya kare mu. Allah ya ƙara wa zuriyarmu albarka, ya ƙara wa karatunmu albarka, ya ƙara wa rayuwarmu dukkaninta albarka. Sai a yi haƙuri, kuma ba dama a sha ruwa. Na? To a kashe ɗaya, in yayi sauƙi sai a kunna, don akwai zafi kuma. Kan na cutar da wasu don maslahar kaina. Yau da ikon Allah za mu tashi a 6 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1446 insha Allah. Muna cikin Suratu Ali Imrana, sura ta uku daga jerin gwanan surorin Ƙur'ani daga sama. Kada mu manta, ranar Lahadi mai zuwa, 9 ga watan Ramadan, a wannan masallaci ƙarfe 1:30 za a ƙaddamar da ƙira'a sautiya na Gwani Muhammad Bukar Zarami, ɗaya daga cikin limamai na khamsu salawat a wannan masallaci, da kuma sallah na tahajjud da tarawihi. Kamar da na fara a baya, ana gayyatan kowa da kowa, kuma dukkan abin da aka samu daga ƙaddamar da wannan karatu ya sadaukar da shi zuwa ga makaranta da ake ginawa ta Ƙur'ani da masallaci a kusa da Nizamiya Hospital a nan Abuja. So da haka dukkan abin da muka bayar na gudumawa, insha Allahu ta'ala, zuwa ga wannan aiki zai tafi. Don haka ba a sau ɗauke wa kowa ba, kowa a cikinmu ya nemi gudumawar da zai bayar, hatta aran masu ya bayar, da mai jan baki, da mai fasa baki, da mai karanta tambayoyi, da masu recording, da official ɗin masallaci, da allazan da ke zuwa karatu, da talakawan, da masu mulki, da mabiya ɗin, da 'yan boko, da 'yan islamiyya, kowa da kowa ba a sauwaƙe masa ba. Idan muka ba da gudumawa, mun bayar don gina ƙur'ani ne ta ɓangaren gina makaranta da masallaci. Na haka kowa sai je ya fasa asusunsa. Manyan aramomi kuma shikenan sai su rubuta mana check, amma wanda yake valid, sai su ba wa kwamiti, sai mu je insha Allah mu kwaso abubuwa din insha Allah ta'ala, ko mu je da keke ko da mashin ko da mota, duk wanda aka ce mu je da shi za mu iya zuwa a ɗebo. Allah ta'ala shi rufa mana asiri. A na biyu, mai iya insha Allah Asabar mai zuwa za a fara darasi na mata da nake gabatarwa, zai zama Asabar da Lahadi ne. Wannan Asabar insha Allah ta'ala za a fara ƙarfe 11 na rana zuwa 12, awa ɗaya daidai kenan, Asabar 8 ga wannan Ramadana. So da haka sai a yi ƙoƙarin kawo iyaye mata don su halarta. Haka kuma akan ware wuri ga maza ma da ke son halarta, suna iya zama koda cikin extension na masallaci a nan wurin insha Allah ta'ala su halarci karatu. Na uku, wajen shigowa masallaci akwai korafi da iyaye mata suka kawo cewa ta yamma da masallaci wajen shigowa ba a buɗe musu ƙofa da take gefe, sai zaman an tashi a karatu maza da mata akan samu cunkoso. To mu ji tsoron Allah, maza mu riƙa ba wa mata dama su fara fita ta wurin, kar mu riƙa haɗuwa da su. Wurin bautan Allah ne, dole mu kwatanta kiyaye dokokin Allah. Sannan kuma ina jan hankalin masu kula da masallaci cewa a buɗe wannan ƙofa ta ɓangaren mata ɗin, kuma gate duka biyu a tabbatar suna buɗe, ɓangaren fitan mata a buɗe duka ƙofofin daga yau ga.
Kuma ina bukatan shi CSO na masallaci ya tashi ya duba ya tabbatar da cewa an buɗe wannan ƙofofi, kuma a sa ido kar a yadda a riƙa haɗuwa da mata, a ba su dama da alfarmar a samun keɓantar da kansu, iya da muhimmanci. Allah ya taimake mu. Gaba na gaba gabanin fara karatu a yau, mun tashi da asarar ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu na addinin Musulunci a wannan ƙasa, mahaddacin Ƙur'ani, masanin fikihu musamman a masabar Malikiya, mutum mai tawali'u, mutum mai son na ƙasa da shi, mai juriyar karantar da addini, mai jarunta a wurin karantar da addinin Musulunci, wanda yake masanin tafsirin Ƙur'ani, wanda Allah ya masa baiwa da iya magana da barkwancin magana, wanda ya daɗe lokaci mai tsawo yana jinya, shine Fadilatu Sheikh Sa'idu bin Hassan Jingir, Allah ta'ala ya masa rahama. Babban malami ne na addinin Musulunci, tun muna ƙanana muna jin sautinsa a masallatai da a kasuwanni da a motoci da a wurare da dama. Har ga Allah, Allah masa baiwa da hadda na Ƙur'ani. Ga duk wanda ya san muryarsa ya san Allah masa baiwa da tilawan Ƙur'ani ko da a wa'azi ne. Kuma Allah masa baiwa da iya kalma ta fassara Ƙur'ani. Allah masa baiwa da iya Hausa a wurin tafsirin Ƙur'ani. Allah ya masa baiwa da sanin fikihun masabar Malikiyya. Dukkan sarƙaƙiya da ke cikin irin Muktasar na Shehu Khalil, idan yana magana a kansa za ka tabbatar lalle shi ma faƙihul umma ne a ɓangaren fikihun Malikiyya. Kana iya kiransa Ibnu Abdulbarri na Najeriya saboda baiwa da Allah ya masa akan wannan. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ta'ala ya ji kansa. Rabona da shi na ƙarshe shi da an gayyace ni a matsayin guest speaker a nan gidauniya da aka yi na tallafa wa ilimi a nan Abuja, a Shehu Musa 'Yar Aduwa Center. Bayan na gabatar da muhadara ta, yana zaune gefe na, yana dawowa zan zauna ranar 9 ga Sha'aban, ranar 10, na'am, 9 ga Sha'aban, 10 ga February na wannan shekara, wato ƙasa da wata ɗaya, kwana 25 da ya wuce, shi ne rabona da shi na ƙarshe. Bayan na kammala gabatarwa, wanda lecture tana nan online, ina dawowa sai na ga idansa yana zubar da hawaye gefe na da zan zauna. Sai na miƙa hannunsa muka gaisa haka, sai na ce, "Akara makalla, me ya faru?" Sai ya ce min, "Malam, Allah ya maka baiwa, Allah ya maka baiwa, Allah ya maka baiwa." Sai ya riƙe hannuna haka. Sai na ce masa, "Malam, duk baiwar da Allah ya mana, ai mu 'ya'yanku ne, almajiranku ne." Sai hawayen ya ƙaru a idansa maimakon ya ragu. Sai ya ce, "Ni yadda nake nan ɗan almajiri, a ce ku ɗin nan almajiranmu ne?" Na ce, "Malam, ai duk yadda aka yi kunne baya girma ya wuce kai. Mu ɗabi'ar mu, wanda suka koya mana alu an baki a firamare har yanzu malamanmu ne. Waɗanda suka koya mana ABCD haya Islam, wasu suka yi, wasu ATC suka yi, wasu T college ne, amma har a yanzu su malamanmu ne." Wata ɗaya da ya wuce na je gidan wani a Gombe da na kai ziyara, na je na gaishe shi, malami na ne na primary school. Na je na gaishe shi, mun yi taɗi da shi, mun keɓance lokaci, muka yi ta recalling memory lokacin rayuwa ta primary school. Kuma har a yanzu malam nake faɗa. Shi ma in ya ce malam sai in tsargu, sai in ce ka ce Isa kawai ka huta. Sai ya ce a ai ba za a yi haka ba. Na ce to ai ni na fi nutsuwa da haka. So ala ayi halin, waɗanda suka fara karantar da ku, ba a girma a wuce malaminka. Duk wanda ya karantar da kai, duk girman da kai, inda kana da ladabin ilimi, to sunansa malam. Yana nan da TC, certificate na TC, ka je kai PhD, in ka zo ka ce malam ne. Wanda ya ɗora maka ɗan ba alu an baki wauzal, har yanzu in ka zo duk tilawan Qur'ani da tafsirin ka zaka ce akara makalla, malamin ka ne. To haka tarbiyyar ilimi take. Muka yi haka da shi, ya mun addu'a ta alkhairi, yayi fatan alkhairi, bai jin daɗi. Na ce, "Malam, Allah ya ba da lafiya, Allah ya ƙara lafiya." Na masa addu'a. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa. Babu kokonto, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir wallahi masanin fikihu ne na haƙiƙa. Ba ka sanin ya san fikihu har sai kana almajiri a fikihun Malikiya. In yana magana za ka san lalle faƙihi ne a fikihu. A cikin fikihu mataki-mataki ne. Yana cikin waɗanda na amince a Najeriya lalle sun san fikihu, kuma in suka yi magana akan Malikiya za a saurara musu. Kuma tilawan Ƙur'ani ya yi ta tun bai fara wa'azi ba, shi mai jan baki ne ma, so da jan baki ya fara.
Sannan mutum ne mai tawali'u, duk inda yake za ka ga kalmomin bakin son zai wazi sai ce mu bara uwan Nuhu ne babu abun, amma muna koyi da masu abun. Siffa ta malaman ƙwarai shine tawali'u, ba nuna alfaharin ilimi ba ka ce duk duniya ba wanda ya kai ka. Malamai na ƙwarai suna da tawali'u, kuma duk inda suka ƙoshi a ilimi suna ce a matsayinmu na almajirai, ba sa nuna cewa su malamai ne. Wannan iya daga cikin ɗabi'un da muke gani da yawa daga cikin dattawan malamai, amma ƙananan almajirai waɗanda suke matasa 'yan shekara 25, 30, 35, 40, 45 har zuwa 50, waɗanda ma za mu ce ƙannanmu ne, wannan tawali'un ya yi ƙaranci a wurarensu. Mutum da hannunsa ya rubuta a shek sai ya sa sunansa shi da hannunsa. Ba mu san haka a wurin malaman da suka karantar da mu ba. Wanda suka karantar da mu dattawa akwai wanda har suka koma ga Allah ba su yadda malamai ba ne. Shi yasa ɗabi'a ce ta wanda ya zauna gaban dattawa karatu, duk da aka ce Allah shi taimaki malam sai ce almajiri dai, almajiri, saboda ba su yadda malamai ba ne. Muna faɗan irin waɗannan ɗabi'u na alkhairi a kansa da muka sani, don muna fatan hadisi da yake bayanin shaidan alkhairi Allah yana karɓa na wajabat, Allah ta'ala ya sa aljanna ta wajaba gare shi dalilin irin shaidar da muke masa. Ɗan adam ne, iya da kurakurai nasa kamar yadda kowane mutum a duniya yake da shi, kuma iya da alkhairai da yawa. A zaton da muke yi alkhairansa sun yi wa kurakuran fintinkau. Allah ta'ala ya karɓi daidai ɗinsa, kurakuransa Allah ya yafe masa, zuriyarsa Allah ta'ala ya ƙara mata albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba wa iyalansa ladan haƙurin rashinsa, ya ba wa almajiransa ladan haƙurin rashinsa. Muna ta'aziyya zuwa ga shugabansa Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da cewa muna ta'aziyya da cewa inna lillahi ma akhaz wa lahu ma abqa wa kullu shay'in lahu bi ajalin musamma, a'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa ghafara limayyitina. Muna ƙara ta'aziyya, na ga labarin da na samu an mar sallah yau bayan sallan azahar, Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun shi ya masa sallah, kamar labarin da na samu idan ya inganta haka na samu. Muna ta'aziyya zuwa gare shi da dukkan sauran malamai na ƙasa Najeriya, dukkanin malamanmu na Najeriya. Muna ta'aziyya na rasa ɗaya daga cikin iyaye ko malamai da ke karantar da Ƙur'ani da sunna da kuma makamantan abubuwa da ke da alaƙa da addini. Allah ya gafarta masa, ya ji kansa, ya yafe masa. Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. Allah baya kuskure, sai mu yi haƙuri akan rashinsa. In akwai tambayoyi sai a karanta, ko da ɗaya ko biyu, sai mu shiga tafsiri. Yau a takaita saboda kada mu ci lokaci da yawa. To ka riƙa magana a jimana Ibrahim.
Ƙarin kafafen yaɗa labarai.
An samu ƙarin kafafen watsa labarai da ke isar da wannan tafsiri da muke yi kullum. An samu yau ya kai har guda 87. So abin da wannan ke nufi, duk darasi ɗaya da muka yi a nan akwai midiya, rediyo ko talabijin guda 87 a Afirka da ke sanyawa. Don wasu a Najeriya ne, wasu a Kamaru ne, wasu a Ghana ne da sauran wurare. Wannan iya waɗanda aka yi reporting kenan. Don ko a jiya bayan mun tashi, Honorable Sha'aban yake cewa ai shi ana sawa a media nasa na Alhikima ma bai taɓa sanarwa ba. So akwai da dama wanda ma ba sa faɗan amma ana yi. Wannan iya wanda suka iso wurinmu ne. Amma muna kwaɗaita da duk inda ake sawan a isar da saƙon gare mu don a gaya al'umma, saboda wani zai iya kirda don lokacin ya bi darasin. Insha Allah. Na 80 wadda ta ɗauki nauyi ta ce Hajiya Aishatu Isiyaku Abdullahi, uwar gida ga Galadiman Nasarawa Eggon, shine a Sunshine Radio FM 91.5 Yola Adamawa daga 9 zuwa 10 na hantsi. Allah ya biya da gidan aljanna. Na 81 on behalf of NNPC Limited shine NTA Hausa Star Times daga 7 zuwa 8 na safe. Allah ya biya da gidan aljanna. Sai na 82 Dala Radio Kano FM 88.5, kamfani na tafiye-tafiye na transport na Al-Ihsan ya ɗauki nauyi daga 12:30 zuwa 1 na rana. Sai na 83 da 84 shine Malam Inuwa Foundation Hadeja, foundation ne da ɗana babanmu marigayi Malam Inuwa Hadeja ya yi, kuma yake yin ayyukan alkhairi a kan foundation ɗin. Shine na 83 84 Rahama Radio FM 104.1 Abuja daga 9 zuwa 10 na safe, da Liberty Radio FM daga 103.3 Kano daga 2 zuwa 3 na rana. Allah ya biya da gidan aljanna, kuma marigayi Allah ya kai shi gidan aljanna. Sai kuma na 85 Honorable Barrister Muhammad Hassan Abdullahi, magajin Uke, kuma former minister na environment, shi ya ɗauki nauyi na 85.
Shine MBS Radio FM 92.5 Keffi, Nasarawa State, daga 3 zuwa 4 na yamma. Shine magajin Uke, kuma ni ne sadaukin Uke. Da yawa ba su sani ba ne, Uken gari ne a nan Nasarawa State. To in kaga Isa Ali Ibrahim Pantami, shi sadaukin Uke ne. Sannan mahaifar mahaifiyata shine garin Malala a Dukku Local Government. To ni ne sarkin malaman Malalan. So irin waɗannan dole ka karɓa ko don yi wa iyayenka kara. Duk abin da ya shafi uwa da uba in aka yi shi muna godiya, ba ma ce ba da haƙuri, za mu karɓa ko menene. In dai on their behalf ne, to ba mu ba da uzuri, komai aka yi mun karɓa. In ma kuskure aka mana on their behalf, insha Allah ta'ala duka za mu yafe. Na 86 akwai Abbas Ali Gubio, su suna sa shi live streaming ne a TikTok. Sai na 87 Alhaji Abdullahi Bashir Haske, AA&R Investment Group, Premier Radio 102.7 Kano, daga 12 zuwa 1 na dare. Duka Allah ya biya su da gidan aljanna. Don haka an samu midiya 87. Allah ya biya kowa da kowa da gidan aljanna. Allah ta'ala ya karɓi aikin a matsayin ibada. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Malam, kafin mu kutsa kai tsaye ga tambayoyi, akwai saƙon 'yan comment section wadda suke cewa a tambayoyin da malam yake amsawa da Turanci ko da summary, malam yi mu rinka yi da Hausa saboda mutane su amfana.
Gaskiya ba zan tilasta kaina ba. Wanda ya da Hausan amsa da Hausa, wanda ya Turanci da Turanci, in akwai yalwar lokaci wataƙila na yi, amma ban karɓe shi a sharaɗi ba. Wani yadda ake maka na Hausan shi bai ji, akwai wanda suke zuwa nan ba su jin Turanci Hausan, amma sai su zo su zauna. To idan suka yi tambaya da Turanci ka ce kada a yi tafsirin ma ni da Turanci nake son yi, ku kuka fi yawa kuka fitine ni cewa sai an yi da Hausa, kuma duk wannan bai isa ba. Haba, kuma abu ya zama mulkin mallaka. Ku ku danna lokacin ku hana su a musu da Turanci, kuma su yi tambaya Turanci ku ce sai an fassara muku. Haba, kuma ai ya dace a bani nima independence ina mana. Haba, ai na cancanci nima in samu yancin kaina. Wanda ya da Turanci amsa da Turanci, wanda ya da Hausa amsa da Hausa, wanda ya da duk wani yaren da na iya amsa da yaren. Dole kuma gyaɗa ta yi mai in taƙi. Ni ban faɗa ba, aran ma ya faɗa. Wannan tsakaninku da aran ma ne. Har ga Allah ni ban ƙarasa ba. Har ga Allah ni ban ƙarasa ba. So a kiyaye, wanda ya da Turanci kawai ka yi da Turanci. In ba haka ba kai ma ka je ka koyi Turancin mu na ba shikenan ba. Turanci ai yare ne, a je a koya.
To malam, mai tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yake cewa Allah ya ji kan iyaye da na alaramma da na malam da ma na injiniya, amin ya hayyu ya qayyum. Yake cewa malam
Amin ya hayyu ya qayyum.
Yace malam, I lost my father tun ina ɗan shekara 2, mahaifiyata kuma tun ina ɗan shekara 6. Allah ya musu rahama. Kuma gashi ban samu daman kyautata musu ba. Malam, yanzu yaya zan yi dan na kyautata musu?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna roƙon Allah ya ji kan babanka da babarka, ya haɗa fuskanka da nasu a gidan aljanna, kuma Allah ya ji kan mu ma iyayenmu. Kuma muna maka ta'aziyya, Allah ta'ala ya ba da ladan haƙurin rasa su tun kana ƙarami. Zan taƙaita, amsa tana da tsawo. Cewa bai samu daman kyautata musu ba, mamar ta rasu yana shekara 2 ko?
Yana shekara 6.
Oh, baban yana shekara 2, mamar iya shekara 6, haka ne? Bi ma'ana tun bai kai munzali ba ya rasa su. Ga ɗaliban ilimi mai son cikakken bayanin abin da ake yi wa mamaci bayan ya rasu, ya nemi littafi sharha na al-Minhaj, Minhaj na Imamun Nawawi ne rahmatullahi alai. Sannan akwai sharhansa na Tuhfatul Muhtaj, Tuhfatul Muhtaj wanda Ibnu Hajar ya yi sharha, amma Ibnu Hajar al-Haitami, ba al-Askalani ba, al-Haitami ash-Shafi'i. Akwai tsohon bugu mai mujalladi 4, amma sabon bugu mai mujalladi 12. In muka duba volume na 7 a shafi na 72 zuwa 73, ya yi gamsasshiyar magana ta ilimi akan abubuwa da ake yi wa mamaci bayan ya koma zuwa ga Allah, musamman ga 'ya'yansa da za su masa. Zan ba da misalan abubuwan saboda lokaci, amma ba zan taƙai tsawaita bayani ba. Na farko daga ciki, idan za mu tsakuro, akwai addu'a wal istighfar, yi musu addu'a da kuma roƙa musu gafara Allah. Addu'a ga ta nan, addu'a ƙur'aniyya, rabbirhamhuma kama rabbayani Sagira, ƙarshen aya ta 24 a Suratul Isra. Sannan in kuma a sunna ne, akwai yawan yi musu istighfari: Allah ya gafarta wa babana da babana, Allah ya jikan babana da babana, Allah ka yi gafara ga abbana da ainihin ummana. Yawan yin wannan, saboda hadithi ya tabbata a cikin Sahihul Jami, hadithi na 1617, cewa wani mutum zai iya rasuwa, yana barzahu, yana wani ɓangaren lahira. Kullum da safe sai ya ga an masa promotion, an ɗaukaka darajarsa a matsayinsa, kullum ci gaba yake, kuma shi baya wani ibada tunda ya riga ya rasu. Sai ya ce ci bi mana innar rajula la turfa darajatuhu fil janna, za a yi ta daga darajarsa a cikin aljanna, yayi ta haurawa. Sai ya ce anna li hadha, ta ya aka samu na samu wannan darajar, ni da bana aiki? Sai a ce bistighfari waladika lak, ka samu wannan daraja albarkacin addu'ar da ɗanka ke maka ne. Ɗanka na roƙa maka gafara, sai ce istighfari. Wannan ke bayyana akwai addu'a, akwai istighfari, abubuwa biyu ne. Wannan hadisi yana da muhimmanci wajen roƙa wa iyaye gafara. Yana Sahihul Jami, hadisi na 1617. Na biyu, ko in ce na uku, mun samu addu'a rabbir hamhuma kama rabbayani sagira, Qur'ani aya ta 24. Na biyu istighfari, hadisin Sahihul Jami na 1100 nawa da 610 nawa da 17. Allah ya maka albarka a ramma Isa. Na uku, ana so a yawai a riƙa yin ibada da shafi kamar aikin haji da umura. Dogaro da hadisi na wata baiwar Allah da ta rasa mahaifiyarta, take cewa shin idan na samu iko na yi aikin haji a matsayinta, Allah zai bani lada? Manzon Allah ya ce Allah zai baki. Sai amsa mata da dabara, sai ya ce idan ana bin ta bashi zaki biya? A wata riwaya, idan ana bin ta bashi zaka biya? Ɗan ko ita ce na'am. Sai ya ce to haƙƙin Allah ya dace a biya fiye da na mutum. Wannan hadisi yana cikin Bukhari, hadisi na 6699. Shine na uku, yin aikin haji ko umura ko yin su dukka. Na huɗu, akwai yin sadaka. Yawan ba da sadaka yana da muhimmanci ga mamaci. Kamar akwai hadisi da radiyallahu an da yake cewa mamata ta rasu wa ana ghaibun, ni ba na nan, kuma ban samu iko ma na shaida sallan gawanta ba da makamantansu, shin zan iya mata sadaka? Manzon Allah ya ce za ka iya yi. Sai ya ce yana da wata gona lafiyayya, sunanta Al-Mihrab. Al-Mihrab. Sai ya ce na ba da sadakanta fi sabilillahi wa mahaifiyata da ta rasu. Wannan hadisi shi ma yana Bukhari, hadisi na 2756 da zama 2756. Eh, na'am, haka ne. Na huɗu kenan. Na biyar shine sadar da zumuncin ƙawayensu da abokanansu da 'yan uwansu, sadar da zumunci da kafa, da kira a waya a gaida abokanansu da aminansu, da sadar da zumunci da aljihu. Abinda babarka take na taimaka mutane a Ramadana ko alayya, ka riƙa yi. In tana da masu suna da aka mata, tana musu ɗinki, ka ci gaba da yi musu ɗinki. Abinda babanka yake na sadar da zumunci, ka ci gaba da sadar da zumunci nasu. Wannan duka yana da matuƙar muhimmanci daga cikin ayyuka da za mu riƙa yi wa ainihin iyaye idan sun koma zuwa ga Allah. Muna iya cire shi daga cikin hadisin Ibnu Majah, hadisi na 225. Mun samu ibada nawa? Guda biyar ko? Ana iya ƙara shida ma a kai ya zama 11. Mun ɗauko hadisi na Ibnu Majah na 224, wanda manzo yake cewa inna mimma yalhaqul mu'min min amali wa sanati ba'da mauti, ya ce ilman allama wa nashara, aw waladan salihan taraka, aw musafan warrasa, aw masjidan bana, aw baitan libni sabil bana, aw naharan ajra. Sai ka musu waɗannan wakafi, su ne endowment a matsayin mahaifa. Daga cikinsu wanda nasu ya kira, akwai yawan sayan ƙur'anai, ko mu ce a fanshi ƙur'anai a ba da sadaka. Mun samu nawa? Na shida ko? Sannan na bakwai, ka zama ɗa salihi. Dukkan ayyuka na ƙwarai da kai, ladan yana iya saduwa zuwa gare saboda kai aikin iyayenka ne. Mun samu nawa? Bakwai. Na takwas kuma shine masjidan bana, gina masallaci don iyayenka da suka rasu, shi ma sadakatun jariya ne. Na takwas kuma au baitan libni sabil bana, ka gina gida a matsayin wakafi, a matsayin matafiya, ko a riƙa saukan baki, ko a sa wasu marayu su shiga ciki su zauna da iyayensu ba biyan haya fi sabilillahi. Mun samu nawa? Na tara. Na 10 kuma au naharan ajira, samar da idan ruwa. Idan ruwa kamar ka tona rijiya ko bohol ko famfo ko sayan katon katon ɗin ruwa ka bayar a yi buɗe baki fi sabilillahi, duka ya shiga ciki. Mun samu nawa?
Na 10, na 11, au sadaka ta saddaka biha fi hayati, ko kuma ka ɗauki wani kuɗi kawai ka ce ga naira miliyan 1 a masallaci, a yi abin da ake so, Allah ya kai ladan zuwa ga iyayena. Waɗannan ayyuka guda 11 in ka riƙe su, akwai ijma'in malamai akan insha Allah ta'ala zai sadu zuwa ga iyaye. Yin sallah, yin azumi don su, wannan matsala ce khilafiyya, kamar yadda yake cikin Tuhfatul Muhtaj volume na 7, shafi na 72 da 73, har ma da 74 kana iya shiga ciki. Wallahu ta'ala alam. Ina ga ayi haƙuri da tambaya ɗaya yau saboda yanayin karatu din. Insha Allah gobe sai mu ci gaba daga inda aka tsaya ko? Bismillah aramma, in ka gane ina muka tsaya a cikin Ali Imrana sai a ci gaba kawai. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
Jazakumullahu khaira.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم.
Jazakumullahu khaira. Ali Imran aya ta 154 da aya ta 155. Kar na manta, jiya zuwan His Excellency Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba da sanarwa na zai ɗauki nauyin tafsiri ɗin nan na Turanci a wani global media. So akwai darussa da aka yi na Turanci na last year ko a year before, za a hada a fara sawa gabanin kuma idan darasi ya ci gaba sai a ci gaba da yi. Allah ta'ala ya karɓa a matsayin ibada, ya biya da gidan aljanna da dukkan hidima da aka yi wa addini ta kowane ɓangare. Aya ta 154: thumma anzala alaikum min ba'dil ghammi, sai ya saukar a kanku bayan wannan kunci da damuwa, amanatan, shine nutsuwa da aminci, nu'asan, har ma da gyangyaɗi, ya ghasha ta'ifatan minkum, wanda yake lulluɓe wani ɓangare na masu imani daga cikinku waɗanda suka je filin daga a yaƙin Uhudu, wa ta'ifatun, amma wani ɓangare kuma, kadi ahammatuhum anfusuhum, ƙarƙashin jagorancin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, damuwarsu shine kansu ba addini ba. Yadhunnuna billahi ghayra alhaqqi dhanna aljahiliyya, suna yin zato mai muni zuwa ga Allah, zaton da yake ba na gaskiya ba, kuma bisa ga zato na jahiliya suke yi. Yaquluna, suna cewa su waɗanda suke munafukai, hallana min al'amri min shay, ai wannan abun ba mu da wani zaɓi ne akai, ba mu da zaɓi, shi ya dai ba mu muka zo nan, wai za mu yi self defense mu kare kanmu, ga halin da muka shiga ciki. Qul innal amra kullahu lillah, kace dukkan al'amari fa na Allah ne, kai ma annabi ba naka ba ne. Yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak, suna ɓoyewa a cikin rayukansu abin da ba sa bayyana muku, bi ma'ana suna faɗa da bakunansu amma ku ba kwa ji. Yaquluna, suna cewa, law kana lana min al'amri shay'un, da dai muna da wani zaɓi cikin al'amarin nan, da dai zaɓin kanmu ne, da ba mu biye wa Muhammadu ba, ma qutilna hahuna, da kowa yana gida babu wanda ya rasu.
Amma yanzu ya ce wai mu zo mu kare kanmu, an kawo hari Madina. To yanzu gashi abu ya faru, har an zo an kashe wasu a cikinmu, kuma shi ya jawo mana. Qul law kuntum fi buyutikum, ka ce musu wallahi ko a gidajensu suke, mutum yana gidansa da masu gadi a gidansa da 'yan sanda ko sojoji da DSS ta ko'ina a kewaye gidan, labarazal ladina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim, wanda Allah ya rubuta ajali gare su, idan lokacin ajalin yayi, su da kansu za su tashi su je wurin da Allah ya rubuta za su rasu, kuma ba su san me ya kai su wurin ba. Ila madaji'ihim, wurin da za su faɗi su rasu, da kansu sai sun kai kansu. Me dalili? Wal yabtali Allahu ma fi sudurikum. Allah yana kawo jarrabawa ne don ya riƙa jarraba zukatanku, ya gane masu imanin gaskiya da kuma masu imanin cuwa-cuwa na ƙarya na 419, wato masu imanin zuƙi ta malle. Allah ya kare mu daga imanin zuƙi ta malle. Wal yumahhisa ma fi qulubikum, kuma Allah yana jarraba ku ne don ya tsaftace zukatanku, ya zama dukkan tsatsa da ke zuciyar a kankare shi, zuciyar ta yi kyau. Wallahu, Allah, alimun, mai ilimi ne, bi zati sudur, da abin da ke cikin kira jam'in ƙirji. Duk abin da kuka yi Allah ya sani. Allah ta'ala shi mana jagoranci. Wannan aya na daga cikin ayoyin da aka saukar da su a gumurzu da ya faru na Uhudu, wanda yaƙi ne da fiyayyen halitta yana ciki, al-khulafa'ul arba'a suna ciki, Abubakar, Uthman, Aliyu radiyallahu anhum, daga cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna irin su Talha ibn Ubaidullah suna ciki, Mus'ab bin Umair, ambasadan farko na musulunci na fiyayyen halitta, yana ciki, irin Hamza bin Abdul Muttalib, baffan manzon Allah, yana ciki, da sahabbai da dama wanda adadin su ya haura mutum 700. Dukkanin suna tare da fiyayyen halitta physically, da jikinsu, wa spiritually, da kuma tare da shi a zuciya. Sannan a wani ɓangare kuma aka samu gura gurbi irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wanda addressing ɗinsu da maganganunsu suna bayyana su masu imani ne, amma a zuciyar zuƙi ta malle ne, ba su da imani, balma sun shiga musulunci ne don su ɓata addinin. Wanda kuma wannan baya karewa har abada, ana samun masu siffatuwa da addini don su rusa addini din. Ana ma sponsoring ɗinsu daga ƙasashen waje a karantar da su, manufar shine don su zo su rusa addini. Shi zaka ji dace ai an buɗe masallaci, masallacin na maza ne amma limamiyar mace ce. Ai kai ka san wani shedancin bai da alaka da addini. Wai kuma sai ta zo ko hijabi babu, sai ta dame, ta ɗame, wai sai ta zo ta ce liman, kuma ga gardawa a bayanta. Allah wadanna ka ya lalace, Allah wadanna ka ya lalace. Sai wai duka wai a nuna duniya wai ana modernizing addini. Addinin musulunci bai buƙatar modernization. Abin da yake addini shine moderation. Babu extremism a musulunci, babu laxity, babu extremism, babu laxity, babu wuce gona da iri da tsanantawa, babu kuma yin tafiyar hawainiya. Tsaka-tsakiya ne dukkan karantarwar addinin musulunci. Shi yasa a ka'ida shine mu riƙe musulunci bai bukatan wani modernization. Daman shi modern ne kuma civilized addini ne. Duk wanda kaga yake bayanin wai a gyara shi, a canja dokar Allah, yana ga zamani ya lalace, ko jahili ne ko makiyin addini din, ko kuma me, ko kuma karan farautan wasu mutane ne, bi ma'ana munafuki ne. Amma musulmi na hakika baya yi wa Allah gyara, baya yi wa fiyayyen halitta gyara. Yadda aka yi addinin a zamanin sahabbai, haka za mu roƙi Allah, Allah ya samu mutu yin addinin a haka. Amma babu wata dokar Allah da take son wai ɗan adam ya zauna ya gyara ta. Me amfanin civilization ɗin da babu addini? Civilization da babu addini fa gashi nan muna gani a ƙasashen waje. Wai mace sai ta fito a talabijin, wai saboda wayewa, kare kare ne zai zo public live, wai yana mu'amala da ita a gaban jama'a, wai shine civilization. Ko kuma namiji ya auri namiji, wai mace ta auri mace, wai shine wayewa. Don Allah, ko a animal kingdom ana yin wannan? Sai a ce civilization a karantar da mata bayyana tsiraici, mace ta fito dukkan halittan jikinta a fili, wai shine wayewa. In wannan ne wayewa, muna maimaita miki, wallahi tunkiya da akuya sun fi ki wayewa. Har yanzu ke daƙiƙiya ce, ba ƙauyiya, daƙiƙiya, ba ki waye ba. Ai ita akuya aihuwar da aka haife ta, haihuwar uwarta haka take yawo, babu riga, babu wando, babu ko ɗan fante, ba komai. Ina shine wayewa?
To har yanzu a wayewanki tinkiya da akuya da jaki da alade sun fi ki ba ƙauyar banza ta wofi. Ina wayewa a ciki? Ina kika waye? Ga awaki nan sun zama wayayyu, ba shine ba? Ba wai wayewan shine a riƙa koyi da dabbobi ba? Ha, wayewa kina zama kamar saiwar doya? Ha, ba za ki wayewan zinare ba? In ka je sayan zinare za ka gan shi a shago a cikin gilashi, an ɗauko tsumma an rufe an yi komai. Amma in ka zo ka samu doya maiya a bakin hanya ake zuba ta, in ka saya ka yi ɗiban karan mahaukaciya ka tafi. Ka taɓa ganin doya an sa ta a cikin gilashi a shago? Haba, ba shine wayewan doya ba? To ki zama doya mana. Haba, ina wayewa? Dabban ciwo shine wayewa? Wallahi civilization shine addini. Kar ka yadda ko ki yadda wani ya yaudare ku wai ana ga wai addini ba wayewa ba ne. Har ga Allah addini shine wayewa. Mu muna tunƙaho mu masu son koyi da addini ne. Ba mu isa ba kuma mu ba kowa ba ne, amma muna son Allah ya mana baiwa da siffar masu koyi da addini, mu rayu a haka mu mutu a haka, saboda addini shi ya koya mana adalci da gaskiya da riƙon amana da tausayi da duk abin da ka gani na nagarta tare da mu addini ya koya mana. Inda babu addini ai yanzu da mu 'yan tasha ne. Inda babu addini da 'yan tasha ne. Yanzu watakila da ba addini irin aran watakila yadda gaya muku ya yi ritaya dai daga dambe, yanzu kawai alkalin dambe ne, rifiri ne na dambe. Amma yanzu ka duba shi a nitse, ya shiga nan ya ɗauko aya ya shiga nan, to ba addini mai za a yi wannan? Jama'a, addini shine wayewa. Allah ta'ala ka ba mu ikon riko da addini. Wannan aya thumma anzala alaikum min ba'dil ghammi ta sauka a Uhudu. Ita ce tana daga cikin ayoyi a Ƙur'ani wanda dukkan huruful hija'iyya dukkaninsu sun zo a cikinta. Dukkan haruffa da muka sani Arabic letters a wannan aya ƙwaya ɗaya da ke cikin Ali Imran ta 154 babu wani harafi daga alifin, ba'un, ta'un, sa'un har zuwa wawun, ya'un, guda 28 ne. Babu wani harafi ƙwaya ɗaya na Arabic letters wanda baya cikin nan. Dukkanin sun zo. Wannan kuma bayan ita ayoyi biyu ne duka ƙur'ani masu wannan matsayi ɗin, cewa dukkan huruful hija'iyya sun zo banda aramma. Wa zai banta biyu? Na'am? Me kace? Ba kai ba. Ayatud dain? A'a, ba ayatud dain ba ne. Muhammadun Rasulullah. To Mubarak, Allah ya maka albarka Abul Walid. Haka ne, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari, ita ce a cikin Fatiha aya ta ƙarshe, ko ka ce aya ta 29. To da wannan aya ta Fatiha ta 29 da kuma wannan a Ali Imran 154 su kadai ne ayoyi a Qur'ani da dukkan Arabic letters huruful hija'iyya alifun, ba'un, ta'un har zuwa ya'un suka bayyana a ciki. Bayan wannan babu wata aya mai wannan. Shi yasa wasu ƙasashe irin Murtaniya idan ana karantar da yara haruffa wani lokaci da ayoyin ake fara koya musu. Idan yaro ya iya biya dukkan haruffan da ke cikin wannan aya to ya san dukkan huruful hija'iyya kenan. Sai a gaya sun daga summa a fara da sa'un zuwa mimun zuwa alifun zuwa nunun, haka za a bi one after the other. Mu kuma time ɗinmu a tsangaya ana fara koyan baki ne da a'uzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Shine za ci maka alu an baki wauzal ba alu baki lallan haƙuri min jaye nu'ara alu lanjaye ba su mi'ara alu ba su mi'ara alu lallan haƙuri alu lamara lamar haka da ya mi'ara, sai a ce alu lanjaye hasabe min jaye dallallan haƙuri raba guje alu lanjaye allika fa. To haka mu muke a lokacin. To sai a fara da wannan, idan ka gama su sai ga duka haruffan nan sun maimaitu a ciki. Amma 'yan zamani sai a riƙa alu alifun ba'un ta'un sa'un. Allah shi samu wanye lafiya. Allah ta'ala ya ce thumma sannan, wato thumman iya nufin bayan a farkon yaƙi kun fara nasara, sai wasu daga cikinku aka ɗan sa musu shubuha suka saba umarnin fiyayyen halitta. Da suka saba umarnin sai Allah ya jarrabe ku. Zango na nawa? Na biyu. Na farko nasara, zango na biyu sai abokanan gaba suka fara nasara a kanku, inda har wasu suka juya suka gudu, wasu aka ji musu ciwo, wasu sabbai suka yi shahada. To yanzu wannan zango na uku ne. Bayan wannan kuma thumma anzala alaikum min ba'dil ghammi, Bayan wannan alghammu ya zo da ma'arifa, iya nufin ghamman bi ghammin ɗin nan, wato kunci da damuwa kan kunci da damuwan nan. To yanzu bayan wannan din ya haɗa dukkan kunci da damuwa da kuka shiga, na rasa ganima, na jin ciwo, na firgita, na cewa an kashe fiyayyen halitta, na rasa 'yan uwanku, na shiga damuwa, na tserewa. To duk wannan ya shiga cikin alghammu. Shi yasa ya zo bil ma'arifa, saboda wa al tufidul kulla fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alimi. A ka'ida idan al ya zo ya zama definite, iya nufin duk wani abu ya shiga ciki. So duk wani damuwa da kunci ya shiga. Thumma anzala alaikum min ba'dil ghammi. Man alladhi anzala? Ay thumma anzala Allahu alaikum. Shi yasa ya kira gina shi mabniyun lil majhul wa fa'iluhu huwa Allah. Don haka huwa ne a wurin, shine Allah kenan ko. Kuma da ya ce thumma anzala alaikum min ba'dil ghammin nan, iya nufin thumma bayan dan lokaci ya ja ne, ba take ba ne tukunna aka saukar. Kuma nutsuwar ta sauka ne a lokaci ɗaya, aminci din ya sauka ne a lokaci ɗaya. Shine thumma anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan. Kalmar amanatan, menene amana? Na'am, na'am, me yake nufi? Aminci da nutsuwa da kwanciyar hankali. Wato bayan kuma su Allah sai saukar musu da nutsuwa, wancan firgitan kuma sai ta tafi. Saboda siffa ta mai imani shine duk yadda aka yi baya yadda ya yi losing nutsuwarsa. Irin kaga mutum wai ransa ya ɓaci sai ya ta zunduma zagi, ba siffar mai imani. Ko kuma ya ga maciji ya firgita take, ba siffar mai imani ba ne. Za ka firgita, amma kada ka yi losing control. Ko da dabba ce ka ganta kura, kar ka wayi gari ka nutsu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka tunanin me za ka yi, ka tuna wata addu'a ka fara yi, in akwai hanyar tsira ka ga yadda za ka yi. Amma ba wai kana ga abu saboda tsabar firgita sai ka rasu ba. Akwai wanda saboda tsabar tsoro suna rasuwa. To ko da shaidan ya jarabe ka, daga ka ɗan yi rasa wannan nutsuwar, to ka yi gaggawa ka dawo cikin hayyacinka. Shine amanatan, saboda siffar masu imani ne. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtaduna. A wani sura kenan? Suratul An'am, aya ta 82. Kaga lahumul amn saboda imani. Duk imanin da babu cuwa-cuwa, to akwai nutsuwa a ciki. Shi yasa in kana so ka ga cikakkiyar nutsuwa, yan uwa, ba mulki yake ba da cikakkiyar nutsuwa ba, ba kuɗi ke ba da cikakkiyar nutsuwa ba, ba sarauta kaɗai ke ba da cikakkiyar nutsuwa ba, ba ilimi kaɗai ke ba da cikakkiyar nutsuwa ba. Wallahi thumma billahi thumma tallahi, babu abin da ke ba da cikakkiyar nutsuwa kamar imani da aiki na ƙwarai. In ka ga mai mulki da nutsuwa, to imanin ne ba shi, ba mulkin ba. In ka ga mai kuɗi da nutsuwa, imani da aiki na ƙwarai ba shi, ba wai wannan kuɗin ba. Duk duniya in dai wai nutsuwa kake nema, to ka roki Allah ya baka imani da aiki na ƙwarai da ya ginu akan doron bayan ilimi ingantacce. Za ka ga cikakkiyar nutsuwa da mutum, cikakkiyar nutsuwa. Amma in ba haka ba, duk kuɗin mutum da mulki zai gan shi ga wani baina baina haka za ka gan shi, bai da emotional intelligence. Duk abin da ya faru a ko'ina zai iya ashar, zai iya kai duka, zai iya zagi. Sai daga baya in abu ya yi liki zai ce to jama'a a yi haƙuri. Amma in akwai imani da nutsuwa na addini, waɗannan abubuwan ko da za a yi kuskure baya wuce gona da iri kuskura. Za a ga ɗan ƙarami ne, amma ba za a ga ana zabga ashar ba. Mai imani bai wannan. Sai Allah ya saukar musu da amanatan. Sannan kuma sai ya ce nu'asan. Amanatan ɗin nan a magana mafi inganci maf'ulin li ajalihi ne a magana mafi inganci. Sannan kuma nu'asan, saboda tsabar nutsuwa suna filin dagan, gabanin a gama sai suka fara gyangyaɗi. Sai mu daina haka yana wai gyangyaɗi. Ibnu Usaimin rahimahullahu ta'ala ya ce gyangyaɗi a filin daga nutsuwa ne da imani, amma gyangyaɗi a majalisin ilimi wannan kuma abun a aibata ne. In ka zo majalisi sai kana ta gyangyaɗi haka, to wannan abun aibata ka ne. Amma a filin daga kana zaune ana da sai kana gyangyaɗi, wato imani ne da nutsuwa ta maka yawa. Kai ka tabbatar ba abin da zai faru sai abin da Allah ya rubuta. Shi yasa Allah ya ce ya saukar musu da nu'asan. Kuma banda wannan, ko a Badar ya faru, za ka yi ba mu misali a Qur'ani a ran?
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
وليربط ويثبت Wannan Suratul Anfal aya ta 11, kaga sai Allah ya ce idh yughashikumun nu'asa amanatan ko ya yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi. Wannan a cikin Badar ne, wannan kuma a Hudu. To a Badar ma sun yi gyangyaɗi, sun yi bacci a filin daga. Allah ya ce yayi wannan ne ya saukar muku da aminci da bacci da gyangyaɗi don yayi me? Don ya tafiyar da rijisa shaitan, wal yarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al aqdam idh yuhi rabbuka. So kaga a nan gurin Allah sai ya ce yayi wannan ne don ya tsarkake zukatanku, ya tabbatar da zukatanku akan gaskiya, ya kuma tabbatar da dugaduganku. A kuma na Badar ɗin har ya saukar muku da ruwan sama, mina sama'i ma'an li yutahhirakum bihi, dan ya tsarkake ku da ruwan sama. Suna Badar sai ga sunan saboda tsabar nutsuwa a filin daga suna gyangyaɗi, kuma ana ruwan sama yana jiƙa su. Ai wani abu sai imani. In kana son cikakkiyar imani da ka samu nutsuwa, to ka dai imani ga Allah. So da ka nu'asan sai suka fara gyangyaɗi a filin Uhud dan ya gasha ta'ifatan minkum. Wannan nu'asan din da amanatan din suna lulluɓe wani ɓangare daga cikinku, shine annabi da sahabbai masu imani. Sannan wa ta'ifatun, amma kuma akwai wani ɓangare na wanda suna tare da ku a gangar jiki amma zuciyar ba ɗaya ba ne. Kadi ahammatuhum anfusuhum, wanda damuwarsu shine kansu. Siffa ce ta mara imani, ya zama duk matsalan al'umma bai damu mutum ba, kansa shine damuwar kansa. To su sun bi fiyayyen halitta filin daga, irin Abdullahi bin Ubayy bin Salul, shine shugaban munafukan duniya, wanda shi rukunun ne min arkanin nifaq. In ana irga filas na munafurci har gobe kiyama yana ciki. In ka karanta munafurcin Abdullahi bin Ubayy bin Salul, zaka tabbatar lalle maganar Bahaushe gaskiya ne, shine kai dai ka ga mutum idan ya zo gaban fiyayyen halitta yana cewa da suka fi kowa iya yaba shi, sai ya zo yana yi manzon Allah, Muhammadun Rasulullah, ya Rasulallah, Muhammadun Rasulullah fi Taurati wal Injili wal Qur'an. Haka yake masa a ɓoye, sai ya yaba shi, ya koma gefe kuma sai ya ce ai tsakaninku da shi kamar mutum ne da Laraba ke cewa ka ciyar da karanka ya cinye ka. Mutum bako ya bar Makka ya zo mahaifarku kuma ya zama shi ne mai sarauta, wai shi ake ba wa sarauta, wai shi ne shugaba. Sai fara wannan maganar. Shi yasa duk wanda ya cika keɓantuwa da kai, ga wata fa'ida ilmiya, duk wanda ya cika keɓantuwa ya kaɗai ya yaba kai wuce gona da iri, amma baka taɓa samun wata riwaya a bayan idonka ya faɗi alherinka ba, baka taɓa jin an yi rekodin muryarsa ya faɗi alherin sai gabanka, to kai kafa kafa da shi. Waɗanda suka iya yabo a gabanka kai kaɗai su yaba ka, kuma baka taɓa jin a gefe sun yi ba, to kai kafa kafa da su. Mafiya yawa masu wannan, ba duka ba, suna da element na munafurci. Sai ka zama mai hankali. Wanda za ka fi nutsuwa, wanda ya yabe ka baka za ka ce wani ya faɗi alherin ka baka ma wurin, to ka fi nutsuwa da wannan. Ko kuma a gabanka amma a cikin jama'a, duka wannan babu damuwa. Amma in daga kai sai shine ko mutum ɗaya ko biyu ba zai iya faɗan alheri a kanka a public ba, to akwai matsala mai girma. In kana shugaba, to kai a hankali da shi. Ranar da baka wurin shi zai fara cin amanarka. In kai mai kuɗi ne, kai a hankali da shi, ran da ka talauce da shi za a ci amanarka. Don haka kadi ahammatuhum anfusuhum, kansu ne ya dame su. Yadhunnuna billahi ghayra alhaqqi dhanna aljahiliyya, suna zato ga Allah zato wanda yake ba na gaskiya ba, zaton jahiliyya. Daga cikin munafukai abin da suke faɗa shine, shi annabi ya ce wai zai yi nasara a duk duniya, addininsa zai shiga duniya. To yanzu gashi a garin Madina ma mun zo an hana mu sakat. Mutum 3,000 da kaɗan sun zo gaba ɗaya garin Madina sun hana kowa kwanciyar hankali. To ta za a yi nasara? Manzon Allah fa ka dube ya zo isar da addinin nan nasa, babu rediyo, babu jarida, babu talabijin, babu satellite, babu internet, babu Facebook, babu Twitter, babu YouTube. Amma yau adadin mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi a duniya sun haura mutum biliyan 2. Ina masu Abdullahi ibn Ubay ibn Salul za su ga labarin me ke faruwa su ji kunya.
Yau mabiyansa a duniya ya fi mutum dubu miliyan biliyan 2, ya fi biliyan 2, wato ya fi miliyan sau ɗari nawa, ya fi miliyan 2,000 mabiyansa a duniya. La ilaha illallah. Ko a Najeriya kaɗai ka irga mabiyansa yaya? A Afirka ka irga yaya? A duniya ka irga yaya? Mabiyansa a cikin ƙasa irin Indiya sun fi mutum miliyan 250 a Indiya. Amma bayi da intanet, bai taɓa live program haka da Facebook yana yi irin yadda kuke yi ba. Sallallahu alaihi wasallam. Ya na hallana min al'amri min shay, suna cewa kai, wannan al'amarin hal ɗin nan na inkari ne. Ya na suna cewa wannan al'amarin namu zai yi kuwa? Ta ya za a ce wai nan gaba addinin har zai fita a Makka da Madina, har ya shiga ƙasar Yaman, har ya ƙetare ya shiga ƙasar Misira, har ya je shi Sham? Suka ce wannan abin ba zai yi ba. Shine suna tambayin abin da yake faɗan nan kwa zai yiwu? Saboda iya daga cikin siffar munafurci ka riƙa kokwanton maganar Ƙur'ani ko ingantaccen abin da ya tabbata a sunna, alama ce ta munafurci. Ko kana musulmi, sai Allah ya faɗi magana ya tabbata aya ce, sai kana cewa kai, abin nan haka ne? Ba za mu ce kawai kai tsaye ka fita ba, saboda akwai uzuri na jahilci, akwai mawani'ut takfir, wala yatimul hukumu hatta tajtami kullu shuruti wal mawani tartafi. Ba za mu gaya maka haka ba, amma dai ka duba zuciyarka da munafurci. Kuma da suka ce yaquluna hallana min al'amri min shay, wasu suka ce a ɓoye suka faɗa, amma magana mafi inganci suna gaya wa juna ne, wane gaya wane, saboda tunda an ce yaquluna ba a ce fi anfusihim ba, to sun faɗa wa juna sun ji ne. In Qur'ani iya magana, maganar zuci ne, yakan ce fi anfusihim. Yaquluna bi afu yaquluna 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 fi anfusihim, yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima naqul hasbuhum jahannam. Kaga a nan wurin sai ya ce yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima naqul. Wannan mujadala aya ta 8. Alam tara ila alladhina nuhu anin so ala ayi halin dai yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna la daga ce fi anfusihim, to nan magana zuci ne, amma ba a ce fi anfusihim ba, fa'ida ilmiya na bayyana cewa sun gaya wa junansu ne. Mafhum? Tayyib. Qul innal amra kullahu lillah, kace dukkan al'amari na Allah ne subhanahu wata'ala. Yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak, suna boyewa a rayukan su munafukai abin da ba sa gaya maka. Fi anfusihim yana ƙara fassara yaquluna hallana min al'amri, ashe juna suka gaya wa. Mafhum? Ma la yubduna lak, abin da ba sa bayyana gare ka. Yaquluna law kana lana min al'amri shay'un ma qutilna hahuna, suna cewa wallahi da muna da wani al'amari da ba a kashe mu a wurin nan ba. Haka suke gaya juna. Yanzu da ba dan ya ce mu to mu kare kanmu ba, ba dan ya ce wai mu zo mu fara wai yadda da wani addinin musulunci ba, ai da ba mu yi shahada ba, ai da ba wanda ya rasu kai, da ba a kashe kowa ba. Sai su riƙa faɗan wannan suna izgili, saboda siffar mutanen banza suna da sha'awar duk inda na ƙwarai ya samu jarraba akan bin Allah su yi dariya. Yanzu kana da ƙoƙarin zuwa masallaci ka ji tafsiri a ƙauyen ku, ko da keke ko da mashin, sai ka je aka sace keken ko mashin ɗin ko mota, kana da ka sace, wallahi tallahi ba mun ga baka ba, kai kullum masallaci, to yanzu ga shan ɗauke mashin ɗinka, sai ya fashe da dariya, wallahi tallahi ka abin yake, ai ana yawan maka magana ba ka fahimta. Ko ka tafi sallar asuba ka fada kwalbati ka kurje nan ɗinka, sai ya zo to Allah ya sauke a irin fitan daren nan, ni da na sha gaya maka shi yasa fa ni haka Allah ya ni ba na fa fita wallahi ni a daren nan. Saboda shi na banza kullun sha'awarsa a duniya mai bin Allah ya samu jarrabawa a bin Allah. Shi aikinsa kenan, a ce dalilin bin Allah ka samu jarrabawa marar daɗi, to sai kaga yana jaje, amma daga kaga fiskarsa wallahi daɗi yake ji. Ko ku je masallaci a ce maciji ya faɗo kun tarwatse, ka fita da ƙyar ka bar kekenka baka ɗauka ba ko mashin ko mota, ce to mun gaya maka harkan nan fa, shi fa Allah da kansa ya ce a bi shi sannu sannu, wai ya zo mai wa'azi, wai Allah da ya ce a bi shi sannu sannu, ba haka suke yi ba? Sai maka miƙe ce annabi ma ce ya ka nemi duniya kaman ba za ka mutu ba, yana miƙa, wai annabi ya gaya masa. Irin waɗannan hadisai na sanya rauni za ka ji su ba har Allah ma sai an ce wai Allah ya faɗa. So shine suke cewa ai Law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna huna. Da dai mu muke da shugabanci ba Muhammadu ba, da ba a zo nan an rasu ba, da kowa yana gida hankalinsa a kwance babu matsala. Ba ga shi yanzu an kawo mu a nan, wani ya je shi yanzu ya karye, wani ya rasa baba, wani ya rasa ɗa. Sai Allah ya ce a ce musu qul law kuntum fi buyutikum, wallahi koda kuna cikin gidajenku ne. Wa fi qira'atin qul law kuntum fi biyutikum labaraza alladhina kutiba alaihimul qatlu, qira'uku ne a nan. Labaraza alladhina kutiba alaihimul qatlu na farko, na biyu kutiba alaihimul qatlu, na uku kutiba alaihimul qatlu. Haka ne aran ma? Qira'a uku ne a wurin, duka kuma sun tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka qul law kuntum, koda kun kasance, law ɗin nan sharɗiyya ne. Ina fi'lu sharɗi? Kuntum. Ina jawabu shart? Labaraza alladhina kutiba alaihimul qatl, shine jawabu shart. Wallahi koda kun kasance a gidajenku, labaraza alladhina kutiba alaihimul qatl, wanda ajali ya zo musu sai sun fita daga gidan da kansu. Labaraz kutiba alaihimul qatl, wanda aka rubuta musu ajali sai sun fita da kansu, ila mabaji'ihim, zuwa iya wurin da Allah ya kaddara za su rasu. Wannan yasa ajali ke kiran mutum ya gama jinya sai an ɗauke shi a jirgi an kai shi Germany, ana isa an ajiye shi a airport sai ya rasu. Daman Allah ya rubuta a cikin airport ɗin Frankfurt zai rasu. Wani an kai shi Egypt, to ƙasar tana can. Asibitin da ke Egypt ko wani Saudi German ko wani Assalam ko wani Makawilul Arab ne ko wani International Medical Center, a wurin nan ajalin yake. To sai a ɗauki mutum, wani ma sai an ci bashi, ran da aka kai shi gabanin likitan ya zo ana ajiye shi a wurin sai ya rasu. Shine Bahaushe sai ce ƙasa ta yi kira, ƙasa ta kira, saboda kowa da ƙasarsa. Shi fa wato akwai mu'ujiza ta Allah a mutuwa. Dukkan wani abu a duniya in kana gudunsa a ƙa'ida yana bayan ka ne, amma wallahi mutuwa duk inda ka nufa tana can. Adama, za ka yi ba mu aya ko ƙwaya ɗaya Ƙur'ani da za ta bayyana wannan?
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Wannan cikin suratul Jumu'a aya ta 8 zai zama. Allah ta'ala ya ce, Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, lalle ita mutuwan nan da kuke guduwa daga gare ta bai ce za ta iso ku ba, sai ce fa innakum ku din fa inna qul innal mauta alladhi tafirruna min fa innahu mulaqikum, shi mutuwan zai gamu da ku, saboda namiji ne a larabci ba mace ba, zai gamu da ku. Kaga in kana gudun abu sai kace aka ce za ku gamu a gaba, a ina yake? Ai yana gaba da kai. In kai gabar mutuwan na gabar, in kai yamma mutuwan na yamma, in kai kudu na kudu. Wallahi in kai kudu ma maso ƙasa, to wallahi mutuwa tana wurin. Shi ne mu'ujiza ta Allah a mutuwa, duk abin da ka guda a bayan ka yake, amma mutuwa duk inda ka nufa a can take. Sai a ɗauki mutum sai a kai shi asalin garin da za a nan ƙasar take, sai an kai mata wurin tukunna ta ɗauka. Ku za ku haɗa kuɗin jinya ku kai shi wurin da zai rasu. La ilaha illallah. Ai wallahi Allah Allah ne. Ku ne za ku kai, saboda me? Fa innahu mulaqikum. Babu dabara akan mutuwa. Shi yasa duk addu'ar duniya ba ta maganin mutuwa an ajali yayi. Fiyayyen halitta zai ba da lakanin addu'a ko magani, sai ce wannan addu'a ba ta ko maganin baya maganin mutuwa da tsufa. Su tsufa tabbas ne, mutuwa ma tabbas ne. So waɗannan babu magani da tsufa da mutuwa, sai dai tsufan a yi manejin ɗinsa, amma babu maganin tsufa. Duk dattijo in ya ja sai dai a yi ta lallaɓawa. Shi yasa an ka samu dattijo ka ce baba an tashi lafiya, sai ce alhamdulillah mun tashi lafiya irin tamu. Wato ita lafiyar irin tasu ne masu wannan shekarun, ba irin taku ba. Saboda yau a tashi da kaza, gobe a tashi da kaza. Dole mu tsaya tsakiyar ayar, gobe za mu tashi insha Allah. Wal yabtali Allahu ma fi sudurikum wala yumahhisa ma fi qulubikum. Za mu yi kwanan jeji, in mun kammala wannan sai mu shiga aya ta 155 insha Allah ta'ala.
Har zuwa gaba idan lokaci yayi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wallahu ta'ala alam.